الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
An haramta muku auren katangantattu na daga mataye sai dai abin da hannunku ya mallaka na daga bayi.
كتاب الله عليكم.
Wannan hukuncin Ubangiji ne a gare ku.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
Ya halatta muku abin da yake koma bayan abin da aka ambata shine ku nema daga cikin mataye, ku ba su sadakansu, ku aure su, ba kuna masu yin aikin zina da su ba, ba kuma kuna masu ɓoye aikin zina da su ba. Kuna masu auren su, abin da ya zama kun ji daɗi da su da shi, to sai ku ba shi, ku ba su shi, shine wannan sadaki nasu. Ba kuna masu ragewa ba ko kuna masu ƙarawa, sai abin da ya zama kun yarjejeniya da ku da su.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Babu laifi gare ku a cikin ƙara wannan sadaki ko kuma rage shi a cikin abin da ya zama kun yarjejeniya da su bayan tabbatar da shi.
إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya tabbata masanin komai, mai hikima cikin tsarinsa gare ku.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Wanda bai sami ikon auren abin da yake na yayaye masu yanci ba daga cikinku na daga 'yan matanku muminai, to sai ya aura daga abin da hannunku ya mallaka na kuyangi.
والله أعلم بإيمانكم.
Allah ne masani da imaninku.
بعضكم من بعض.
Ai shashinku daga shashi ne. Wannan Allah ya faɗi haka don wato ya kawar da kyamar da waɗansu suke yi na auren bayi mata. Su ma ba abin kyama ba ne, inda mazan matan masu yanci suke 'ya'ya, su ma 'ya'ya, su ma inda suke wato mutane, su ma mutane ne. Duka zuriya ce ta Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Babu wanda ya fi wani tsakanin 'ya'yan Annabi Adam sai wanda ya fi wani tsoron Allah.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Ku auri waɗannan mataye da izinin mawallakansu, ku ba su abin da yake na sadakan nan nasu da abin da yake sananne a shari'a, kuna masu aurensu, ba kuna masu bayyanawa da zane da su ba, ba kuma kuna masu yin kwartanci da su a ɓoye ba.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Idan aka tangance su waɗannan mataye waɗanda suke bayi, aka aure su, mazansu suka sadu da su, to idan sun zo da abin da yake na aikin zina, to za a yi musu rabin abin da ake wa 'ya'ya mata masu 'yanci ne daga azaba. Shine wato maimakon bulala 100 da za a yi wa mace mai 'yanci, ita sai a yi mata 50.
ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم.
Amma fa halaccin auren mata wanda suke bayi a aure su, wannan ya tabbata ne ga wanda ya tsoraci zina daga cikinku, wanda ya zama ba shi da ikon da zai auri mataye ɗin wanda suke masu 'yancin, to sai ya auri waɗanda suke mataye ɗin waɗanda suke bayi. Allah ya ce amma a kame gabarin auren nasu ga wanda bai tsoraci zina ba shine ya fi alkhairi. Domin idan wato bawa ya auri mace baiwa, to duk abin da za su haifa ya zama su ma bayi ne. Amma idan saɓanin idan shi mijin mai 'yanci ne ya auri wadda take kuma baiwa ce, to duk abin da aka samu ba magana bauta kuma ga waɗannan 'ya'yan da aka samu.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Ubangiji yana son ya bayyana muku abin da yake na hanyoyin nan na shari'a, kuma wato ku fahimce su irin yadda ya bayyana waɗanda suke gabaninku, waɗanda annabawansu suka zo musu da shi. Yana nufin ya karɓi tubanku ne.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne da ku, mai tsari mai hikima ne cikin tsarinsa a gare ku.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Shi Ubangiji yana nufin ya karɓi tubanku, amma waɗannan da suke kafirai ko kuma Yahudawa da Nasarawa suna son ne ku bi sha'awace-sha'awacen zuciyarku, ku karkata karkata mai girma ga barin gaskiya.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Shi kuma Allah subhanahu ta'ala yana son ya sauwaƙe muku wato nauye-nauye na shari'a, saboda haka yake hore muku abubuwa don ku samu sauƙi a cikin rayuwarku. Shi kuma tun an halicce shi a irin ɗabi'a da Allah ya shi mai rauni, ba kowa yake iya jurewa ga barin sha'awarsa idan ta motsa masa ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku da abin da yake mummuna, kamar misalin riba ko kuma ƙwace, sai dai idan fa ya kasance cinikayya ne tsakaninku wadda kuka yi ta bisa yarjejeniya da tsakanin junanku, kuma ya hane ku bisa kar ku dinga kashe junanku.
إن الله كان بكم رحيما.
Wallahi Allah ya tabbata mai rahama ne gare ku.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Wanda yake aikata wannan dan shishigi da zalunci tsakaninku, da sannan za mu shigar da shi wuta da zai ƙone cikinta.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Wannan ya kasance abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Idan kun nisanci manya-manyan abin da muke hana ku gabaransa na daga kisa da zina da sata da waninsu, to za mu kankare muku zunubai na ƙananan laifuka da kuke aikatawa, sannan mu shigar da ku mashiga mai girma, ita ce aljanna.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Kada ku dinga gurin samun abin da Allah ya fifita wasunku da shi akan waɗansu na daga jihar abin da yake na duniya, domin kada wannan ta kai zuwa kuma samar da hasada. Hasada kuma Allah baya santa. Amma abin da yake na jihar duniya, wannan Allah bai hana kai gurin neman sa in ka ga wanda yake da fiye da abin da kake da shi ba. Wanda ga Allah ya hore masa yawan ciyarwa da yawan sadaka da yawan taimakon mutane, wannan kai gurin ka ce ina ma nima wane ne, dan kai ma ka samu kai abin da yake na alkhairi, abin da yake na biyar Ubangiji kenan.
نعم. للرجال نصيب مما اكتسبوا.
Wannan ma ita ma ta sauka a lokacin da Sayyidatuna Ummu Salama take cewa ina ma a ce mun kasance maza mu dinga jihadi irin yadda maza suke jihadi, mu samu abin da masu jihadi suke samu. To shine Allah ya saukar da cewa ai mazaje suna da rabo, mataye suna da rabo wani irin rabon da maza suke da shi, irin duk abin da Allah yake ba wa maza na daga yawan lada da kusanta su zuwa Allah, to akwai irinsa ga mata. Saboda haka Allah bai tauye mace ba dan yayi ta mace, abin da ake ba namijin ita ma tana da shi. Za a ga baye-baye da dama da Allah yake yi wa maza, ai da yawa matan suna samun wafiye da maza din a wasu lokuta. Misalin wato a wajen riwayar ilimin hadisi, akwai waɗanda an yi shaida kan cewa a cikin sahabbai Allah ya tara musu ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kiransu al-mukthiruna bil ahadith. Waɗannan bayan Allah daga cikin sahabbai, wanda daga cikinsu akwai sayyidina Abu Hurairah. Allah ya hore masa tara sahabban annabi, tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sayyidina Abdullahi bin Umar, akwai sayyidina Anas dan Maliku, akwai sayyidatuna Aisha a cikinsu, akwai sayyidina Abdullahi bin Abbas yana cikinsu, akwai sayyidina Jabir al-Ansari yana daga ciki, akwai Abu Sa'id al-Khudri. Duk waɗannan mazaje ne, amma ita ma ga na Aisha tana cikin waɗanda suka yi kafaɗa da kafaɗa da maza a wajen tara hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, wadda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku riƙi rabin addininku a wajen wannan jar, khudhu nisfa dinikum an hadhihi al-khumairai, ku karɓi rabin addininku a wajen wannan jar. Ina nufin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. A nan ɓangaren ƙasar Hausa ga Sayyidatuna Asma'u nan, yar Shehu Usman Dan Fodio. Allah ya mata baiwa ta sanin ilimi wanda ta sha gaban mazan da dama a irin baiwar da Allah ya mata. Saboda haka irin yadda Allah yake sakin baiwarsa ga maza, matan ma Allah ya ba su abin da ya ba su.
وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Maza suna da rabo na abin da suka aikata na aiki na kusancinsu zuwa Ubangiji, haka ma mataye suna da rabo da sakamako na abin da suka aikata saboda Allah.
واسألوا الله من فضله.
Ku dinga roƙon Allah daga fifikonsa sai ya ba ku.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Sai Allah ya tabbata masani ne shi da komai.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Kowanne daga maza da mata mun sanya masu mayewa, masu gado kenan, da daga abin da iyaye guda biyu suka bari da ma'abuta kusanci na zumunci na dukiyoyi da wasansu.
والذين عاقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Waɗanda ya zama kuka ƙulla a rantsa-rantsa da su alƙawura tsakanin ku da su, to sai ku ba su abin da yake na rabonsu. Wani abu ne wanda ake yin sa a zamanin jahiliya, ƙabila wance ta ƙulla alƙawari da ƙabila wance a wajen taimako, a wajen yaƙi da kuma taimakawa juna. To a wannan ƙulle-ƙullen da ake na taimakawa junan, har da ma gado a wannan lokacin. Ɗan ƙabila wane sun ƙulla alƙawari zai gaji ɗan ƙabila wance. To da musulunci ya zo sai zama ya shafe abin da ya shafi gado, babu gado tsakanin ɗan ƙabila wance da ɗan ƙabila wance. Amma sauran abubuwan da suka shafi abin da ba wannan ba, to wannan kuma Allah ya tabbata mahalarci ne shi da komai.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Su mazaje ababen fifitawa ne akan mataye saboda abin da Allah ya fifita shashin su da shi akan shashi, da kuma abin da mazan nan suka ciyar suka ba su daga dukiyoyinsu na sadaki.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Wannan abu da Allah yake faɗa subhanahu wataala, hikimarsa ta bayyana hatta ma a cikin sauran halittu. Mazaje ababen fifitawa ne akan mataye. Za a ga hatta cikin dabbobi, galiban irin girman da mazaje sukan yi yakan wuce wanda mata suke yi. Za a ga girman shanu maza yakan wuce girman da wato shanu mata suke yi. Girman da zakara zai yi ko irin su ɗawusu da sauran tsuntsaye, za ga yana fin girman da matansu suke yi. To hatta mutanen ma, wato ƙalla za ka ga mutumin da matarsa ta fi shi girma, ko ta fi shi tsawo, ko ta fi shi girman jiki. Yawanci maza sun fi gwaɓin jiki. To hikimomi ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda irin nauyin da Allah ya ɗora wa su mazan da amanar da Allah ya ɗora musu. Wataƙila maza sun fi buƙatar ƙarfi fiye da mata. Mata suna ƙarƙashin inuwar maza, maza su kare su daga farmaki ko daga dukkanin wani abin da yake na damuwa. Saboda haka sai aka ba mazan hatta wajen ƙarfi da damƙa suna gaba da mata. To a rijalu qawwamuna 'ala nisa'in nan ba a cikin mutane kaɗai ta tsaya ba, ta tafi har zuwa sauran halittun Ubangiji.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Mutanen kirki daga cikinsu mata masu kiyayewa ne ga farjojinsu ga mazajensu, masu kiyayewa ne ga dukkanin abin da yake na mutuncinsu a halin ɓuyansu gabar gidan mutane da abin da Allah ya kare su da shi.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Waɗanda kuma kuke tsoron alamar saba wasu gare ku na daga matayenku, idan kun ga alamun za su saba muku, to sai ku musu wa'azi, ku tsoratar da su Allah. Idan haka ba ta amfani ba, sai ku ƙaurace musu a gurin kwanciya. Idan haka ba ta amfani ba, to sai ku tsawatar musu.
Na'am.
Nan aya ta zo da cewa wadribuhunna, ku doke su. Amma shi duka wato a lugha ta Larabci ba lallai ya zo da ma'anar duka din da bulala ba, ko duka da hannu. Inda musulunci yake addinin rahama, addinin jin kai, Addinin tausayi wanda wato an ce hatta ma mage ko kare ana so a tausasa musu. An faɗi cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin matar da Allah ya shigar da ita aljanna saboda ta tausaya wa kare. To idan har tausaya wa kare akwai girma, akwai jin kai a gurin Allah ga wanda ya yi shi, to ya kuma mutum a ce mutum matarsa ce, ta yaya Allah zai halatta wa mutum namiji da aka ce ka karfa ne shi kawamunan nan, mutum ya saki ƙarfi ya dinga dukan matarsa? Musulunci ba zai saki haka sa sakai ba. Saboda haka darbin nan da Allah yake faɗa, sai mu ɗauki muna iya fassara shi a lugha ta larabci, don Alkur'ani ba larabe ne. Saboda haka larabci shi ke sarrafa shi a irin yadda Allah ya saukar da shi. Darbi wato yana zuwa da ma'anar da suke ba ta duka ba. La yastadiuna darban fil ardi a cikin suratul baqarati, ba sa samun damar tafiya a bayan ƙasa. Akwai inda Allah ya amfani da kalmar darbu mai ma'anar tafiya. Akwai inda ake amfani da kalmar darbu idrib anin nasi, a rabu da mutane, ƙaurace mutane, ba ma'anar duka ba. Saboda haka ta cikin Alƙur'anin darbi ya zo duka, kalmar darbin ta zo da ma'ana daban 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 daban, ba lallai sai duka ba. Saboda haka muna iya ɗaukar ma'anar da za ta fi dacewa da abin da za a yi wa mace, ba wai a dake ta ɗin kawai ba. Saboda haka in an ce wadribu wannan ɗin nan, ba lallai sai ka ɗauki ma'anar cewa ku doke su. Allah ba zai ce namiji zai ji ƙarfinsa ya dinga dukan matarsa ba. A'a, ba za a samu wannan ba. Rahamar musulunci da tausayin musulunci ya fi ƙarfin haka. Wa'azin dai da ƙauracewar da kuma abin da za a yi ta hikima wanda za a sami a tsoratar da su har su yi abin da ake buƙata, to wataƙila shi ne abin da aka fi so a yi amfani da shi a wannan.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Muddan matayenku sun biyu ku, to kar ku nemi wani tafarki cutarwa zuwa gare su.
إن الله كان عليا كبيرا.
Ai Allah ya tabbata maɗaukaki mai girma cikin ku.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Idan kun ji tsoron saɓani tsakanin ma'aurata guda biyu, to sai ku aika mai hukunci mai adalci daga ɓangaren shi mijin, sannan ku aiko kuma mai hukunci mai adalci daga ɓangaren ita matar.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Lokacin da zama ya ƙi daɗi tsakanin ma'aurata, to Allah ya ce shi kenan, idan abu ya kai tura ta kai bango, to sai a wakilta wakilai guda biyu, ɓangaren miji da ɓangaren mata, su zauna su yi nazarin abin da yake faruwa tsakaninsu. In har sun nufi abin da yake na gyara, Allah zai datar da su zuwa samun gyara.
إن الله كان عليما خبيرا.
Ai Allah ya tabbata masani ne shi da halin bayansa baki ɗaya. Saboda haka waɗannan wakilai guda biyu in suka zauna akan gyaran tsakani, to idan sun nufi gyaran, Allah zai gwada musu hanyar da za a bi wanda za a samu maslaha. In ma suka ga cewa su raba auren nan shine yafi alkhairi, hanyar da su raba. In kuma su raba auren, to ya rabu.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Ku kaɗaita Allah, kada ku shirkanta kowa da shi.
وبالوالدين إحسانا.
Ku kyautata ga iyaye.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Sannan ku kyautata ga waɗanda suke wato ma'abota kusanci na zumunci zuwa gare ku. Wato ku kyautata ma'abota kusancin zumunci, a kyautata wa kuma marayu, a kyautata wa wato maƙocinka wanda yake na kusa da kai. An ce makusanci da kai a wajen nasaba ko kuma a wajen gidan zama, ko wanda yake makusanci da kai a wajen a nesa, da kuma a sahibul jambi, an ce misalin kamar abokinka na tafiya wanda Allah ya haɗa ku da shi a halin tafiya, ko kuma matar mutum da 'yan tafarki, ko abin da hannunku ya mallaka ne daga bayi.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Ai Allah baya son dukkanin wanda ya kasance mai girman kai, mai alfahari ga mutane da abin da Allah ya bashi.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله.
Waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su, suke ɓoyewa ba sa bayarwa, sannan suke umarnin mutane su dinga yin rowa, sannan suke ɓoye abin da Allah ya ba su daga ilimi ko dukiya ko waninsa.
Waɗannan narko mai tsanani ya tabbata a gare su.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Mun tanaji azaba mai wulakantarwa ga kafirai.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Waɗanda suke ciyar da abin da Allah ya ba su dan riya da nuna wa mutane, ba sa ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, su kamar munafikai da wasu so.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Duka wanda shaidan ya kasance shine abokin tafiyarsa, to tur da wannan abokin tafiya.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله.
Menene zai dame su inda sun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, sun ciyar daga abin da Allah ya arzuta musu?
وكان الله بهم عليما.
Ubangiji ya tabbata masani da abin da suke aikatawa, mai sakamako gare su.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Wallahi Allah baya zaluntar kowa ko da misalin ƙwayar zarra.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
In ku aikin nan da aka aikata na alkhairi ya zama misalin ƙwayar zarra ne, to Allah zai dinga ninninka shi. Ina ninka shi tun daga 10 har zuwa 700 har kuma zuwa sama da haka, sannan kuma ya ba da lada mai girma daga gare shi.
فكيف إذا جئنا من كل أمة أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya halin kafirai zai kasance ran da muka zo da kowace al'umma, muka zo da wani annabin da zai shaida akan aikinta, sannan muka zo da kai ya sallallahu alaihi wasallama, ya zama kai ne mai shaida akan halittu baki ɗaya? Yaya halin kafirai zai kasance a wannan rana? An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sawa Abdullahi dan Mas'udu ya karanta masa Alƙur'ani. Yana karantawa, yana karanta wannan sura, to fa yana zuwa kan wannan aya sai aga manzon Allah ya fashe da kuka sallallahu alaihi wasallam. Ana tunanin ran da Allah zai tara halittu baki ɗaya, a ce to shikenan, manzon Allah shine zai shaida kan dukkanin al'ummatai. To sai wannan sai ya sa manzon Allah kuka.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
A wannan rana ne fa Allah, wato za ka ga kafirai suna gurin a ce waɗanda suka saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su dinga gurin cewa ina ma an daidaita ƙasa da su, irin yadda aka daidaita ƙasa da dabbobi bayan an yi musu hisabi, sai su ce ina ma su ma a yi musu haka, dan da a ce an jefa su a jahannama, ai gara ce an daidaita ƙasar da su. Ba za su iya ɓoye wa Allah komai ba a wannan rana.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku kusanci yin sallah a halin kuna masu maye har sai kun san me kuke faɗa, kun watsake kenan. Haka nan kada ku kusanci sallah kuna halin janaba ko kuna matafiya a cikin wato hanyoyi har sai kun yi wankan janaba.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
In kuma kun kasance marasa lafiya, rashin lafiyar da shafa ruwa zai ƙara yawanta, ko kuna halin tafiya ba ku samu ruwa ba, ko ɗayan ku ya zama ya dawo daga wajen biyan buƙatarsa, wajen bawali ko kuma gayaɗi, ko ya zama kun kusanci matayenku a halin da babu ruwan, ba ku samu ruwa ba, to sai ku nufi fuskar ƙasa, ma'ana ku je ku yi taimama, sai ku daki wato ƙasa da ta daga littafi, su ne Yahudawa, suna miƙa shiriya suna siyo ɓata a madadinta, sannan kuma suna nufin su ɓatar da ku gaba da tafarkin gaskiya.
والله أعلم بأعدائكم.
Allah ne masani da waɗanda suke magautanku, don haka yake ba ku labarinsu don ku yi ta kanku tsakaninku da ku da su.
وكفى بالله وليا.
Ya isa wali mai kiyayewa gare ku daga sharrinsu.
وكفى بالله نصيرا.
Ya isa mai taimako a gare ku, mai hana muku kaidan nan nasu.
من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Akwai daga cikin Yahudawa waɗanda suke musanya abin da Allah ya saukar na Taura na kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke ɗauke shi suna musanya shi ga barin gurabansa.
Ɗauki wannan su mai da shi can, su ɗauko wancan su kawo shi nan. Kuma suna faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya ce da su ku yi abu kaza, sai su dinga cewa sun ji kuma sun ƙi, ba za su yi ba. Sannan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a ta cewa wai ya kurmuce, ya zama baya jin abin da ake faɗa. Kuma suna gaya masa, suna ce masa ra'ina, wanda an faɗi cewa ita wannan kalma ta ra'ina zagi ne da harshen Yahudanci suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna yin wannan dan musanyawa da harasansu da kuma suka a cikin addinin Musulunci.
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم.
Allah ya ce da dai sun ce mun ji mun biya sallallahu alaihi wasallama, sun da ya ba su umarnin nan, da sun ce ya Rasulullahi, wato ka kyakkyawan duba zuwa gare mu, irin dubanka wanda yake shigar da hasken imani a cikin zukata, da haka suka yi da ya fi alkhairi gare su, da ya kasance mafi daidai a gare su.
ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Sai Allah ya tsine musu albarka ne saboda kafircinsu, ba sa ba da gaskiya da Allah sai kaɗan daga cikinsu.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, waɗanda aka ba su, kuka ba da, aka ba ku littafi, waɗanda suke masu imani da waɗanda aka ba su littafi, ku ba da gaskiya da abin da muka saukar na Alƙur'ani, wanda yake mai gaskatawa ga abin da ke tare da ku na Attaura, tun kafin ba mu shafe fuskoki sun zama misalin kamar hanci da kuma ƙeya ba, mu mayar da su akan digadiginsu, ko kuma mu shafe su mu mayar da su birrai, irin yadda muka yi wa waɗanda aka ce kar su farautar kifi a ranar Asabar sannan suka yi.
وكان أمر الله مفعولا.
Ubangiji ya tabbata abin aikatawa.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wallahi Allah baya gafarta yin shirka da shi, amma yana gafarta laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wanda dai shirkanta wani abu da Allah, wallahi wannan ya ƙagi zunubi mai girma.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
Kai duba zuwa waɗanda suke yaban kawukansu, su ne Yahudawa masu cewa su ne 'ya'yan Allah kuma wai su ne masoya Ubangiji.
بل الله يزكي من يشاء.
Allah ce bar wannan zance, Allah ne mai tsarkake wanda ya ga dama in ya cancanci tsarkakewa ɗin daga gare shi.
ولا يظلمون فتيلا.
Ba zalunta su ko da misalin ƙwayan bawon ɗan ɓalle.
انظر كيف يفترون على الله الكذب.
Ka duba ka gani ya suke kaga ƙarya suna danganta ta ga Allah.
وكفى به إثما مبينا.
Lalle kagen ƙarya ya tabbata zunubi bayananne a danganta shi ga Ubangiji.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Ka duba ya sallallahu alaihi wasallama zuwa waɗanda aka ba su wani rabo na littafi irin su Kabu ɗan Sharahu, suna ba da gaskiya da jibtu da ɗagutu, gumaka ne guda biyu na Ƙuraishawa. Sannan suna cewa da waɗanda suka kafirce, suna cewa da kafirai irin su Abu Sufyan a wannan lokaci, suna cewa yanzu waɗannan su ne mafiya shiriwa zuwa tafarki daga mu.
أولئك الذين لعنهم الله.
Mutanen ka ne Allah ya tsine musu albarka.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Wanda ku Allah ya la'ance shi, ba za ka iya samun mataimaki ba a gare shi.
أم لهم نصيب من الملك.
Ko suna da rabo ne daga mulki, za su ce suke ba wanda suka ga dama.
فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Lalle da su ne sai da wani rabo na mulki, ba za su ba wa mutane ko da misalin bawon ɗan bawon ƙwallon dabino ba.
أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ce bari dai kawai suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasada ne a bisa abin da Allah ya ba shi na fifiko na daga annabci da kuma yawan mata. Suna gurin su ga cewa wannan ni'ima da Allah ya manzon Allah, suna so su ga cewa ta kau. To kuma idan su ne manzon Allah hasada akan Allah ya ba shi annabci, Allah ya ba shi mata tara, to Allah ya ce in dan wannan suke masa hasada, to su duba su gani mana, ai mun baiwa dangin Annabi Ibrahimu irin su Annabi Musa, su Annabi Dawudu, su Annabi Sulaimanu, mun ba su littafai, mun ba su hikima shine annabci, sannan mun ba su mulki mai girma.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
In har za su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasada kan annabci, ai ba shine farkon annabi da Allah ya ba annabci ba.
Sannan kuma in za su yi masa hasada kan yawan mata, to su duba su gani Annabi Dawud da nawa mata nawa ne da shi? Ina da mata 100 ba ɗaya. In ka haɗa hadda matar Uriya hadiminsa, ina da mata 100 shi kaɗai. Sannan kuma Annabi Sulaimanu shi kuma ɗansa ina da mata 1000 tsakanin bayi da mata. To menene za ka faɗa kuma akan wanda yake da mata tara?
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
Akwai daga cikinsu wanda ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma akwai daga cikinsu wanda ya bijire gabaran imani.
وكفى بجهنم سعيرا.
Jahannama ta isa mai abar hurawa a gare su.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Wallahi waɗanda suka karyata da ayoyinmu, da sannu za mu shigar da su wuta da za su ƙone cikinta.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Duk sanda fata ta su ta ƙone, sai mu sake mayar da ita sabuwa fil dan su ƙara ɗanɗanon azabar. Shine wannan aya take nuna mana cewa ashe kamar da bincike ya nuna yanzu, idan fata ta riga ta ƙone, idan za a sake ƙona ta, ba za ta ji zafi irin zafin da ta ji a farko ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce haka yake wa fatan 'yan wuta, in ya ƙona su sun ƙone, to sai sake mai da su sababbi fil, sai ƙara ƙona su dan sai dinga jin zafin sosai ya dinga shiga su.
إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah ya tabbata mabuwayi ne mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Sai suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, da sannu za mu shigar da su aljannatai wajen da ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su dawo cikin su, ba za su fita ba har abada.
لهم فيها أزواج مطهرة.
‘Yan mata ababen tsarkakewa daga dukkanin haila ko ƙazanta sun tabbata a gare su.
وندخلهم ظلا ظليلا.
Za mu shigar da su inuwa mai inuwan cewa ita ce inuwan nan ta cikin aljanna.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
An saukar da wannan aya a lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Sayyidina Usmanu ɗan Talhatul Hajabi, wanda su ne suke kula da ɗakin Allah, makullin Ka'aba a sannan yana hannunsu. To ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka, ya ce Usmanu, je ka karɓo makullin ɗaki, ina so in shiga cikinsa. Shugaba ya yi wannan ake, Sayyidina Ali ya tafi gurin Sayyidina shi Usman ɗan Talhatu, ya ce ka ba da makullin Ka'aba in ji Rasulullahi. Sai ya ce ba zai bayar ba. Ya ce shugaban halitta ma'aikin Allah ya ce ka ba da makulli, ka ce ba za ka bayar ba. To sai ya faɗi wata magana wadda ta fusata Sayyidina Ali. Sai ce inda ya yarda manzon Allah ne to ba zai hana ba. Wato abin da ya sa ya hana, bai yarda da manzancin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma jin wannan magana da yi, Sayyidina Ali sai ya murɗe shi da ƙarfi, sai ya ƙwaci makullin. Saboda haka yana kai wa shugaba wannan makulli, sai wannan aya ta sauka. Wallahi Allah yana umarnin ku ba da amanoni ku mai da su zuwa ma'abotanta. Sai shugaba ya ce da Sayyidina Ali, zo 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 zo, maza maza, aya ta sauka. Da ka je ya hukai da Usmanu? Ya ce ai da na gaya masa na ce ba da makulli, ya faɗi kalmar da ban ji daɗinta ba. Saboda haka na murɗe shi na ƙwato. Ya ce to akan wannan abin da kai ga aya ta sauka. Allah ya ce in gaya ma ka je ka mai da wannan makullin. Ya je mai masa, ya ce ga abarka abinka. Ya ce ah, kai da ka zo yanzu kai ka gwada ƙarfi, ka gwada izza, ka ƙwace, kuma yanzu ka dawo kuma ka kan makullin lafiya kalau. Sai ce ai wannan abin da ne maka aya ce ta sauka akan wannan abin da ne maka. Ya ce to ai ko lallai wannan addini naku na tabbatar da addini ne na amana, addini ne na adalci. Saboda haka ni kuma a sakamakon wannan na ba da gaskiya da annabin naku. Wannan shine dalilin musuluntarsa. Saboda haka har yanzu wannan makulli na nan a hannun zuriyar Usmanu da Talhatul Hajabi. Suna nan usar sananniya ce a Makka. Ko 'yan shekarun ba bai fi shekara 3 ne kenan ko shekara 2, na sami gayyatar su, sun gayyace ni a Makka, na je har gidansu. Shugabansu wanda yake riƙe da wannan makullin ya yi min gayyata, kuma na yi masa ziyara, kuma ya mana karamci a gidan nasu. Allah ya girmama su da wannan alfarma wanda har yanzu makulli na hannun wannan zuriya tasu. Ko sarkin in yana buƙatar a shigar da wani ko zai shigar da wani, sai an tura gurinsu, an je an musu gaisuwa ta ban girma, an kai musu abin alkhairi, kuma ce ana so lokaci kaza su zo su buɗe, wani zai zo, to sannan sai a je a buɗe. Sun girmama manzon Allah, Allah ya girmama su. Eh.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Allah ya nemi umarnin in za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Madalla da abin da Allah yake muku wa'azi da shi.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah ya tabbata mai jin abin da ake faɗa, mai ganin abin da ake aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku bi ma'abota umarni daga cikin ku.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
In kun samu saɓani cikin wani abu, to kuma yadda shi zuwa littafin Allah a zamanin da Qur'ani yake sauka, ko kuma yanzu da ya zama ya gama saukar amma gashi a hannunmu, ko kuma yadda shi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a san da yake tsakaninmu, in dai har kun kasance kuna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
ذلك خير وأحسن تاويلا.
Wannan shi yafi alkhairi kuma shi ne mafi kyan fasara.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به.
An saukar da wannan ayar lokacin da wani Bayahude wato ya samu saɓani da wani munafiki. To shi wannan munafiki sai je kai ƙara gurin Ka'abu ɗan Lashrafu, shine shugaban munafikan. Shi kuma wannan Bayahude sai kawo ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Annabi alaihi salatu wasalam ya hukunci tsakanin wannan Bayahude da wannan munafiki. Shi Bayahude ya ce ya yarda, amma munafiki ce bai yarda ba. Kuma sai tashi sai ya ɗauka ƙara ya kai wajen Sayyidina Umar. To saboda haka Sayyidina Umar ya ce, a kai, ashe dama wannan hukuncin kun je gurin shugaba ya muku hukunci, sannan kuma za ka sake dawo da wannan hukuncin gurina, me yasa? Sai shi munafikin sai ya ce bai yarda da hukuncin da manzon Allah ya ba. Sai na Umar ya ce da munafikin, haka aka yi? Sai haka aka yi. To kai kuma fa, kai bai Yahudi ce shi ya yarda da hukuncin manzon Allah, ce amma kai baka yarda ba? Ce bai yarda ba. Kawai sai zaro takobi sai sare shi, wato dan ya gwada masa cewa wannan shine hukuncin wanda manzon Allah ya masa hukunci, ya ce bai yarda da hukuncin manzon Allah ba. To shine Allah ya saukar da cewa ka duba zuwa waɗanda suke irya cewa sun ba da gaskiya da abin da aka saukar maka da abin da aka saukar kafin kai, amma kuma suna nufin su kai hukunci zuwa ɗaguti, wato mai yawan shishigi da renuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Ka'abu ɗan Sharaf, wanda Allah ya musu umarni cewa su kafirce masa.
ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Ko shedan yana nufin ya ɓadda su bata mai nisa ga barin gaskiya.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
In an ce da munafukai ku zo zuwa aiki da abin da Allah ya saukar na Alkur'ani da abin da ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga munafukai suna kaucewa, suna bujirewa, bujirewa mai girma ga baranka.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Ya halin su zai kasance idan wato saboda abin da hannunsa ya aikata na daga saba Allah da kafirci, idan muka zo da wato in suka zo muka suna masu rantsuwar ƙarya, suna cewa ai ba sa nufin wani abu da kai wannan ƙara da suke zuwa ka jalla sharafu sai dan nufin daidaitawa tsakanin hukunci.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم.
Allah ya ce waɗancanan ka ne Allah ya tabbata abin da ke cikin zukatansu na munafunci da ƙaryarsu.
فأعرض عنهم وعظهم.
Ka bijire ga wurinsu ya sallallahu alaihi wasallam, sannan ka tsoratar da su Allah.
وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Musu magana, magana mai ƙarfi mai tasiri cikin zuciyarsu.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Ba aiko wani manzo ba sai dan ai biyayya gare shi da izinin Allah.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, da dai a ce waɗannan mutane sanda suka aikata abin da suka aikata na sabo tsakaninsu da Ubangiji, da ina ma a ce sun zo gurinka, da suka zo gurin nan naka, su zo gabanka, su risana, su nemi gafara Allah a gabanka, sannan su nemi ka nema musu gafara Allah. To da ka ce Allah ya musu gafara, da sun samu Allah mai yawan gafara mai jin ƙai a gare su.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce ina rantsuwa da Allah da ya halice ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi musulmi ko muminai ba za su zama masu imani tabbatacce ba har sai sun hukunta ka a cikin dukkanin abin da ya faru tsakaninsu. Sannan idan kai musu hukunci, ba za su dinga samun wani ƙaiƙayi ko shakka a cikin zuciyarsu akan abin da kai musu hukunci da shi ba. Sannan su miƙa wuya baki ɗaya ya zuwa hukuncin da kai musu. To sannan imani zai tabbata a gare su. Amma in dai ba su yi haka ba, to har abada ba za su taɓa zama cikakken imani ba.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
Wannan shine abin da Allah yake nema ga dukkanin mumini. In aka ce Allah ya hukunta lamari, to shikenan, aka ce manzon Allah ya ce ga yadda ya ce a yi, sai ka ji kawai ka yadda da abin da aka ce. Ya zama baka da wani ja, baka da wani ƙaiƙayi. In dai an ce ga abin da manzon Allah ya faɗa, to ka ji shikenan, kai an gama da kai. To sai an yi haka sannan hukunci zai tabbata, sannan imani zai tabbata a cikin zuciyar mumini. Amma idan mutum bai samu kansa a haka ba, to in zai shekara yana da imani, a gurin Allah maƙaryaci ne. Na ji wato malam ya taɓa gaya min, ya ce lokacin da ake gudanar da shari'a ta musulunci, abin da ya shafi hudud, to ana yin wannan abin da ake gabatarwa. In an yi, kafin a zartar ana kaiwa wanda ake cewa resident ya tabbatar da isa hannu a kai. Idan an zo za a ce to an tabbatar da wanda ya yi wannan laifi, hukunci ya tabbata a gare shi. An ce idan yanka ne, yankan hannu ne, to za a gaya masa. In kuma an ce kisa ne, a ce za a kashe shi saboda abin da ya yi. To ƙarshen abin da alƙali ke cewa, to ga hukuncin da ya tabbata a kanka. To sai ya ce ba, idan shi wanda aka yi hukunci ne, sai ya ce to ba wata mafita, ba wani abu kuma da za ce ai haka Allah ya ce, haka manzon Allah ya ce. Shikenan kawai sai mutum ya sunkuya. To sai shi baturen arziki yake cewa shi abin da yake bashi mamaki da musulmi, duk abin da aka ce an zartar masa da shi na hukunci, in aka ce masa haka Allah ya ce, shikenan sai ya miƙa wuya. Haka manzon Allah ya ce, shikenan sai ya miƙa wuya. To wannan shine alamar imani. Haka Allah yake so. Daga sanda aka ce da musulmi Allah ya ce kaza ko manzon Allah ya ce kaza, kai cewa shikenan kai baka da wani ja, ka sallama, ka yarda da abin da aka ce, to sannan imani ya tabbata. Amma a ce Allah ya ce kaza ko a ce manzon Allah ya ce kaza, musulmi ya dinga jin cewa a'a, ina ma kaza aka ce, ko a'a ga wani abu shi a ransa, to wannan musulmin ƙarya yake, ba musulmi ba ne shi. Allah kai mana afuwa.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
Wallahi da dai mun rubuta musu cewa irin yadda muka taɓa yi wa al'ummatan farko, mu ce da su ku kashe kawo kanku ko kuma wato ku fitar da kawo kanku daga gidajenku, da ba za su yi ba sai kaɗan daga cikinsu.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Wallahi da sun aikata wannan abin da aka yi musu wa'azi da shi, da ya kasance mafi alkhairi gare su, mafi tabbatarwa a cikin zukatansu ga imaninsu.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Da sun aikata haka kuwa, da mun ba su lada mai girma daga gare mu, shine aljanna.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Mun shirye su zuwa tafarkin Allah madaidaici.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Duka waɗanda suka bi Allah, suka bi annabinsa sallallahu alaihi wasallama a cikin umarninsu, to waɗannan sun tabbata tare da waɗanda Allah ya ni'ima gare su na daga annabawa da masu isa mutuƙa cikin ban gaskiya da shahidan da aka kashe su a cikin jihadin ɗaukaka addinin Ubangiji da managartan bayan Ubangiji.
وحسن أولئك رفيقا.
Wannan tawaga ko sun isa, sun girmama tawaga gurin Ubangiji. Allah sa muna tare da su.
ذلك الفضل من الله.
Wannan shine fifiko daga Ubangiji.
وكفى بالله عليما.
Ya tabbata masani daga komai.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku riƙi wato takatsantsan ɗinku daga abokan gabanku. In kun tashi ku shiga zuwa gare su a dunkule zuwa yaƙin su, Ko ku shiga kuna jama'a daban-daban daidai da yadda kuka tsara a cikin falan ɗin da kuke ne da za ku tunkare su.
وإن منكم لمن ليبطئن.
Wallahi daga cikin ku akwai masu kashe gwiwa a cikin fita yaƙi.
فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Idan musiba ta same ku, an kashe ku ko kuma an yi nasara da ku, sai su dinga cewa lallai Allah ya yi ni'ima gare su lokacin da bai kasance tare da su a cikin sanda aka yi wannan yaƙi ba.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wallahi idan abin da yake na fifiko ya same ku kamar nasara ko samun ganima a yaƙi, sai ka je yana cewa yana nadama, yana cewa kai ka ce bai kasance tsakanin ku da shi akwai soyayya da ƙauna mai girma ba, ina ma yana tare da su ya zama ya samu rabo mai girma na abin da suka samu na ganima.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة.
Waɗanda suke siyo rayuwar duniya da lahira su je su yi jihadi a cikin taimakon addinin Allah.
ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Wanda duk yake yaƙi cikin taimakon addinin Allah, a kashe shi ya samu shahada, ko kuma shi ko a kashe shi ko kuma ya kashe, to wannan lalle za mu ba shi lada mai girma.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها.
Me yasa ba za ku yaƙi ba don taimakon addinin Ubangiji ko don ƙwato waɗanda suke raunana na daga maza da mata da ƙananan yara waɗanda kafirai suka tare su gabanin hijira? Waɗannan suna nan suna cewa ya Allah ka fidda mu daga cikin wannan alƙarya ta Makka wadda mutanen cikinta suke masu zalunta kawukansa da kafirci.
واجعل لنا من لدنك وليا.
Ka sanya mana mataimaki daga gare ka.
واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Mana mai majibincin lamari daga gare ka.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suna yaƙi ne don taimakon addinin Allah, su kuma kafirai suna yaƙi ne don taimakawa shaiɗan.
فقاتلوا أولياء الشيطان.
Ku yaƙi mataimaka shaiɗani.
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Wallahi kaidin shaiɗan ya kasance rarrauna, ba zai iya gogayya da fito na fito da kaidin Allah ba.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ka duba zuwa waɗanda in an ce da su ku fito ku zo, wato ku zo ku kame hannayenku gabaran wato ya duk abin da ya samu bawa ko kyakkyawa ko mummuna, hakikaninsa daga Allah yake.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Shin me ya samu waɗannan mutane ne wanda ba sa kusa da su fahimci abin da ake gaya musu na wa'azi?
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Abin da ya same ka kyakkyawa kamar jarraba ko kuma abin da yake mai kyau na jarraba kyakkyawa daga Ubangiji ne.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Kuma duk abin da ya same ka abin da yake mummuna, to wannan kuma a wato daga kanka ne, kai ka jawo abin da ya jawo Allah ya maka haka in dai mummuna ne.
وأرسلناك للناس رسولا.
Allah baya wa wanda ya saba gyara tsakaninsa da Allah, Ubangiji baya masa abin da yake na muni sai abin da yake na alkhairi. Mun aiko ka ya sallallahu alaihi wasallama dan ka kasance manzo ne ga mutane baki ɗayansu.
وكفى بالله شهيدا.
Ya isa mai shaida kan annabcinka.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya bi Ubangiji.
ومن تولي فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Kai ba da baya ga barin imani da kai, to dama ba mu aiko ka mai tilasa mai kiyayewa ga aikinsa ba.
ويقولون طاعة.
Wani lokaci in su zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su munafukai suna cewa lamarin su biyayya ne ga Ubangiji.
فإذا برزوا من عندك بيت طائفة طائفة منهم غير الذي تقول.
Za su zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cewa za su yi masa biyayya, amma idan kuma sun fita daga inda yake, sai ka ga wasu jama'a daga cikinsu suna musanya abin da suka faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗazu ɗazu.
والله يكتب ما يبيتون.
Allah yana umarni da rubuta abin da suke musanyawa.
فأعرض عنهم وتوكل على الله.
Kujere gabaransu ya sallallahu alaihi wasallama, ka dogara ga Allah.
وكفى بالله وكيلا.
Ya isa wakili abin wakala lamarinka zuwa gare shi.
أفلا يتدبرون القرآن.
Me yasa ba sa tunani a cikin ma'anonin Alƙur'ani?
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Su duba su gani da Alkur'ani inda a ce daga wani Allah yake, ai da sun dinga samun saɓani mai yawa a cikinsa.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Idan wani lamari ya zo musu na daga wani abin da yake na samun nasara ko kuma tsoro a cikin rizbawa, sai su dinga kwarmatawa suna bayyanawa da wannan abin.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Wanda Allah baya son a dinga saurin bayyanawa da abin da aka ji na daga labarin da aka ji a cikin yaƙi inda ya ba kyakkyawa ba ne. Allah yake cewa da a ce sun mai da wannan lamarin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ma abota ilimi da ra'ayi da tunani a cikin sahabban, wanda su ne za su duba su tankaɗe su rereye su ga cewa wannan bayani da ya zo yana daga cikin abin da ya kamata a kwaza ko ku baya daga ciki, to da sun yi haka da ya kasance alkhairi gare su. Duk sanda labari ya zo, ba a san mutum ya zama bai sauci, wanda ake cewa bai sauci da Hausa, wato shine ummiyu ko da wata ma'ana ta Larabci, wanda duk abin da ya ji kawai zai je kwaza. Da ya ji labari ba zai ƙoƙari ya tankaɗe ya rereye ba, sannan ba zai duba cewa labarin nan alkhairi ne ko sharri ne ba, kawai dai aikinsa yana ji sai ya watsa shi. To shi ne abin da Allah baya so. Duk sanda mutum ya ji bayani, ya ji wani labari, to sai ya ɗauke shi a ɗayan biyu. Idan labarin nan alkhairi ne wanda ya kamata a yaɗa musulmi, to sai ya yaɗa shi. Idan kuwa labarin nan ya zama sharri ne, to bai kamata ya yaɗa shi ba. Saboda idan ya yaɗa shi, duk abin da zai fito zai biyo bayan wannan yaɗuwa da wannan labari yake yi, to za a kamfato wani rabo babba a ɗora masa akan wannan abin da ya yaɗa wannan mummunan labari. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: man a'ana ala qatl muslimin walau bi shadri kalimatin ja'a yawmal qiyamati bayna aynayhi ayisun min rahmatillahi. Duk mutumin da ya taimaka akan a kashe wani musulmi guda ɗaya, ko kuma walau da rabin kalma ne, to wannan ran alkiyama zai zo a tsakanin idanunansa guda biyu Allah ya sa a rubuta masa ayisun min rahmatillahi, wannan mai ɗebe haso ne daga rahama Allah, ma'ana babu wani abu na rahama Allah wanda za ta shafe shi. Saboda haka Allah baya son yaɗa labaran ƙarya. Duk abin da zai zama alkhairi ba, bai kamata musulmi ya dinga yaɗa shi ba. Saboda haka amfanin zuwa makarantu irin waɗannan, a ji zancen Allah, a ji irshadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba a sani ba a sani, in kuma an sani an manta, to kamar an tuna wa mutum kenan. Saboda haka a dinga kiyaye wannan. Wannan hali da muke ciki na saidarar midiya, wato wasa'ilul ilam, hanyoyi na isar da saƙonni, akwai buƙatar musulmi su dinga jin irin waɗannan, 'ya'yan musulmi musamman matasanmu da 'yan jarida da masu aikin rediyo da masu aikin yaɗa labarai. Dukkanin labarin da ya zo, a daina saurin yaɗa labarin da ba tantance shi ba, saboda da yawa akwai musibun da suke suna faruwa ta kan labaran ƙarya, yaɗa labaran ƙarya. Ana iya samun yaƙi ma yakan faru ta kan yaɗa labarin ƙarya. Saboda haka don Allah musulmi mu kiyaye duk abin da ba zai zama alkhairi ba, mu daina yaɗa shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ina gaya mana cewa innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alim fid dunya wal akhirati. Dukkanin waɗanda suke so ba su da aiki wanda sun ga ana yaɗa abin da yake mummuna, wani ne yayi wani abin da yake ko wani abin kunya ko wani abin kuskure, shikenan an samu abin yaɗawa. Wataƙila abin nan bisa kuskure ya faru, la'alla abin nan ƙarya ne, amma ya ta yaɗa shi, kuma abin nan ɗan uwanka ne musulmi ya aikata wannan abin da ya aikata. To Allah yake cewa dukkanin wanda yake son ya dinga yaɗa abin da yake mummuna a tsakanin waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, Ubangiji ke cewa azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi a duniya da lahira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shine masanin komai, amma ku ba ku sani ba. Kuma a irin wannan ne shugaba alaihi salatu wasalam yake cewa addallu alkhairi ka fa'ilihi. Dukkanin mutumin da ya shiryar ya taimaka akan tabbatar wani alkhairi, to za a bashi ladan da wanda ya kirkiro wani alkhairi shi ma za a bashi. Haka kuma idan sharri ne, duk mutumin da ya zama masabbabiya kan faruwar wani sharri, To laifin nasa yana nan a dankara a kansa. Sannan kuma duk wanda ya taimaka wajen ƙara yaɗo wannan sharrin, to shi ma za a ɗauko wannan mummunan laifi a bashi nasa. To saboda haka ya kamata mu kiyaye wannan. Allah kai mana afuwa.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
'Yan midiya da 'yan gidan rediyo da 'yan gidan jarida, ai da midiya ce. To 'yan jarida da 'yan rediyo wani lokaci sun ma fi kowa rawar kan irin wannan abu. Kawai da an ji abu, labari za a sake shi, shikenan kawai sai gidan jarida ko gidan rediyo sai ya cafa wani abu, sai ya juya abin, sai ya watsa shi, sai ya sake shi. Abin da ya zama sharri ne, ya haifar da ruɗami da hayaniya da musiba tsakanin al'umma ba gaira ba dalili. To wannan sharri ne, bai kamata a ce musulmi shi ke irin wannan abubuwa ba. Musulmi ya kamata mu sani cewa kullum ribar da ya kamata mu baiwa musulunci, mu dinga ba da kyakkyawar sura da musulunci. Mu dinga yin abin da za a ce da an ga abin na a ce wannan abu kyakkyawa ne, a ce kai dama ashe dama haka musuluncin yake, a yi sha'awar wannan abu. Amma musulmi ya zama shine gaba a wajen yaɗa sharri, a wajen yaɗa mummunan abin da zai dinga haifar da musiba da rabuwar kai tsakanin al'umma, to wannan bai taimaki addininsa ba, bai taimaki kansa ba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Ba dan fifikon Allah gare ku da rahamarsa ba, da kun daka ta shedan sai kaɗan daga cikin ku.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai yaƙi a cikin taimakon addinin Allah, ba kallafa maka kowa ba sai dai kanka. Wato ma'ana kamar wannan aya tana cewa da shi ka fita kai yaƙi ko da kai kaɗai ne. To sai ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah sarkin da yake ransa ke cikin ƙudrata, wallahi zan fita yaƙi ko da ni kaɗai. Sannan ka kwaɗaitar da muminai akan fita yaƙi.
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا.
Ana ƙaunar Allah ya kame tsananin waɗanda suka kafirci a kanku.
والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ne mafi tsananin wato azaba, shi ne mafi tsananin bankashi.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
Wanda ya ceto kyakkyawa zai zama yana kyakkyawan sakamako a cikinta.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
Wanda kuma yi mummunan ceto, to zai zama yana da wani rabo na mummunan sakamako daga wannan ceton da ya yi.
وكان الله على كل شيء مقيتا.
Ubangiji ya tabbata mai kiyayewa ne ga komai.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
An gaishe ku da wata gaisuwa aka ce assalamu alaikum, to sai ku mayar da irin yadda aka yi muku, sai ku ce da wanda ya muku, sai ku ce masa assalamu alaikum. In kuma za ku ba da hasanu, sai ku ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ya tabbata mai kiyayewa ne shi ga komai.
إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Allah ne sarkin da babu wani sarkin da ya cancanci bauta sai shi kadai. Lalle sai ya tattara ku zuwa ran alkiyama wadda babu shakka cikin aukuwarta.
ومن أصدق من الله حديثا.
Ba mafi gaskiyar zance daga Ubangiji.
فما لكم في المنافقين فئتين.
Me yasa kuka zamo yanki biyu a cikin lamarin munafikai?
والله أركسهم بما كسبوا.
Allah ne ya mayar da su zuwa kafirci saboda abin da suka koma zuwa gare shi na kafircin.
أتريدون أن تهدوا من أضل الله؟
Allah, kuna nufin ku shirya da wanda Allah ya bashe shi ne?
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Ai wanda Allah ya bashe shi ba za ka samu tafarkin tsira ba zuwa gare shi.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Suna gurin da dai ku kafirce kamar da su kafirce, ku zamo daidai da su a cikin kafirci.
فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
Kada ku riƙi majibinta lamari daga cikin su har sai sun hijira cikin addinin Ubangiji.
فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم.
In sun ba da baya gabarin imani, to sai ku kama su da riba cewa, sannan ku kashe su duk inda kuka same su.
ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Kada ku riƙi masake ciki ko kuma wani mataimaki daga cikin su.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم.
Sai dai waɗanda suke fakewa zuwa waɗansu mutane tsakaninku da su akwai alƙawari, ko kuma zama sun zo muku.
حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم.
Su kafirai ne, amma gashi sun zo muku suna cikin jama'ar kafirai, amma sun kasa fitowa su yaƙe ku, Kuma sun ƙi taimakon mutanensu.
نعم، ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم.
Waɗannan kar ku yaƙe su, sun zo a cikin tawagar kafirai amma kuma sun kasa yaƙar ku, ba su taimaki mutanensu ba, sannan ku kuma su yaƙe ku ba. Idan kun gane su a cikin wannan yaƙi, to Allah ya ce kar ku yaƙe su. Domin me? Domin idan da Allah ya ga dama sai ya taimaki ya karfafe su, ya yaƙe ku din.
فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Idan sun ƙaurace muku su yaƙe ku ba, kuma sun miƙa jawuwa zuwa gare ku, to waɗannan Allah bai sanya tafarki akan cewa ku yaƙe su ba.
ستجدون آخرين يريدون أن يامنوكم ويامنوا قومهم.
Allah ya ce za ku samu waɗansu suna nan munafukai masu fuska biyu, suna so su amintar da ku da bayyana muku imani, kuma su amintar da kafirai idan sun koma zuwa gare su, irin su kabilar Banu Asadin da Banu Gadfana.
كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها.
Da duk sanda aka kira su aka mayar da su aka yi ƙoƙarin jawo su daga barin fitina, sai su sake dake a cikinta.
فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم.
Waɗannan idan ba su kauce, idan ba su bari a ku ba, sannan ba su jawo sun miƙa kai zuwa gare ku ba, ba su kame hannayensu ga barin yaƙa ku ba, wannan ku danƙe su ku kashe su inda duk ka dace da su.
وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Mutanen ka ne muka sanya muku hujja bayananniya ta yaƙar su.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Bai kamata ga mumini ya kashe mumini dan uwansa ba sai dai bisa kuskure.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة.
Duk wanda ya kashe rai mai imani da Allah yana mai kuskure, to abin da zai yi shi kenan sai yan wuyaye mumina sakamakon wannan kisa da ya yi.
ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Ko kuma ya ba da diya idan an masa afuwa, wato sai ya ba da diya zuwa iyalinsa, sai idan sun ce sun yafe sun ɗauke masa.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Idan abin kashe wannan ya kasance yana daga cikin mutane waɗanda ya zama wato abokan gaba ne tare da ku, kuma shi mai imani da Allah ne, to sai ku yanta baiwa mai imani da Ubangiji.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
Idan kuma abin kashe wannan ya kasance yana cikin mutane wanda tsakaninku da su akwai alkawari, su ne kafirin amana, to sai ku ba da diya a bar miƙawa zuwa danginsa, ta ce wato biyu bisa ukun abin da za a bayar na daga diyar mumini, idan misali in ya kasance majusi ne shi, da kuma 'yan tawiyaye da imani da Ubangiji.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Wanda bai sami ikon wannan ba sai ya azumci watanni guda biyu majeranta guda biyu don tuba daga Ubangiji.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya tabbata masani mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Wanda ya kashe mumini yana mai ganganci, wutar jahannama ce ya sakamakonsa, zai dawo a cikinta, sannan Allah ya yi fushi da shi, ya kuma tsine masa albarka, ya nisa ya tanadar masa azaba mai girma ran lahira.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, in ku yi tafiya a doron ƙasa to sai ku tafi a sannu.
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا.
Kada ku ce da wanda ya miƙa muku sallama ya ce muku assalamu alaikum, kuka gane cewa mumini ne shi, sannan ku ce a ƙarya ne, ba mumini ba ne kai, ku kashe shi ku hore dukiyarsa. Kada ku yi haka.
فعند الله مغانم كثيرة.
Akwai riba, akwai wato ganimomi da yawa nan ga Ubangiji, amma kada sha'awar ganima ya sa ku kashe wanda kun san ba kafiri ba ne shi.
أكبر. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا.
Ku sani kuma da ta haka kuke kafin ku musuluntan, ai kuma ba ku san menene imani da Allah ba, sannan Allah kuma ya shirye ku kuka musulunta. Saboda haka kar ku kashe wanda ya imani da Ubangiji.
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wallahi Allah ya tabbata masani da abin da kuke aikatawa.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Ita wannan aya ta baya, wasu jama'a ne na sahabbai Suka wuce ta gaban wani mutum, wato daga cikin ƙabilar Banu Sulaimin, a gun da ake ce masa Harra. Suka same shi yana kore 'yan tumakinsa. Sai ya ce da su, "Assalamu alaikum." Sai suka zo, sai suka ce masa, "Ai bai mana sallama ba sai don gudun kada mu ƙwace waɗannan tumakin nasa. Ƙarya yake, ba musulmi ne shi ba." Suka kashe shi, suka kore tumakin nasa. To ba shi ne ya aka yi, ya aka yi, bayan sun koma sai kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa, hankalin sai tashi. Ya ce, "Yanzu kuka kashe mutum bayan ya ce da ku la ilaha illallah, ya za ku yi da la ilaha illallah in ta zo kurin alkiyama?" Hankalinsa ya tashi, hankalinsu ya tashi. Suka ce bai gushe ba ina cewa da su, ya za ku yi da la ilaha illallah in ta zo muku ran alkiyama? Har suka dinga cewa wallahi sun sai da suka dinga gurta cewa ina ma a ce sanda suke wannan abu ba su musulunta ba. Idan ba su musulunta, musulunci shafe musu wannan abu. Domin wannan siga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu magana akan ta cewa ya za ku yi la ilaha illallah in ta zo muku ran alkiyama. Ashe kenan la ilaha illallah za ta, Allah zai ba ta wata sura kamar mutum ko kamar wani abu, za ta zo wa mutum ran alkiyama. Saboda haka duk mutumin da ya kashe mai la ilaha illallah, to kalmar za ta zo ran alkiyama, ta zo ta tsaya gaban wanda ya kashe mai ita, ta ce, "Ubangiji, gashi ina so ka yi hukunci tsakanin wane ya kashe wanda ya faɗe ni ba da haƙƙi ba." To shine manzon Allah yake cewa ya za ku yi da ita in ta muku haka ran alkiyama. To don haka a yau waɗanda suka saba da bakin su kafirta musulmi dan kawai sun saba da su a cikin fahimta, sun saba da su a cikin ra'ayi, su san cewa wannan rana tana nan tana jiransu. Akwai randa ka kashe musulmi dan wani mummunan tawili naka, wani gurɓataccen tawili na wani rubabban tawili naka, ka kashe musulmi, ka ɗaura bam, ka zo ka tashe shi, ka kashe musulmi 300 a lokaci ɗaya. To waɗannan rawukan la ilaha illallah nan ɗaruruwan nan, akwai ran da za ta zo ta kewaye karan alƙiyama, ta ce, "Ubangiji, ka hisabi tsakanina da wanda ya kashe meni," a ran alƙiyama. To kuma kai ka san wanda za ka gaya wa Allah. Saboda haka ba a kafirta wanda Allah bai kafirta ba, ba a kafirta wanda manzon Allah bai kafirta ba. Duk mutumin da ya dubi ɗan uwansa musulmi ce masa kafiri, ko ya ce masa ɗan bid'a, ko ya ce masa mushriki, to ya sani fa wannan kalmar da ya faɗa za ta tashi kamar tsuntsu, za ta dinga yawo ta kai ta kawo. In wanda ka ce masa kafirin nan ko mushrikin nan, in haka ne a gurin Allah kafiri ne, mushriki ne, shikenan za ta je ta zauna a inda ka faɗa. Amma idan ba ta samu gurin zama a jikinsa ba, kanka za ta dawo, kai da ka faɗa masa haka, kai ne kafirin, kai ne mushrikin. In ka ce masa ɗan bid'a kuma ba ɗan bid'an ne ba, to in ba ta samu gurin zama a gurinsa ba, kanka za ta dawo, kai ne ɗan bid'ar. Kuma Allah sai ya caje ka da wannan abin da ya gaya masa. Don haka babu abin da yake da shi ne barazana a tsakanin zaman lafiyar musulmi a yau, kai har ma ba musulmin ba, babu abin da ya kawo musulunci mummunar sifa da mummunar kama a yau irin kafirta musulmi. Tafjiri, wato takfiri da ake faɗa, takfir, kafirta musulmi, shi ya jawo abin da ake ce masa tafjir, wato a sa bam a fasa jiki a yau, abin da ake a yau, abin da ya zama ya lalata suran musulmi da musulunci a wannan duniya da muke ciki a yanzu. Saboda haka musulunci ba zai zauna lafiya ba sai musulmi ya nisanci wani mummunan aikin. Ya kamata mu mai da hankali akan abin da za mu yi muga cewa mun yaɗa musulunci, mun ƙarfafa musulunci. Duk sanda ka buɗe baki ka ce wani musulmi ɗan uwanka, ka ce masa mushriki ko ka ce masa kafiri, ka san ƙarya kake. Mumini ne, mai imani ne da Allah, sannan kuma watakila gurin Ubangiji ma ya fi ka. Sannan wannan kalmar da ka faɗa masa ba komai kai ba, musuluncin ka cuta, ka rage musulunci, ka raunana musulunci, kuma ka taimaki kafirci. To me riba ka kai musulmi akan abin da zaka dinga suka musulunci, kana raunana addini, kana girmama kafirci? Me riba ka wani abin kai? Kuma in ka faɗa musu hakan nan, ba fa kafirin ba ne, ba mushrikin ba ne, ka ɗauko kanka laifi ne, ka ɗauko kanka laifi tsakaninka da Allah. Kuma wannan abin da ke jifansa da shi ba haka yake ba, kuma kalma ce ka faɗi, bai ma san ka faɗa ba. Saboda haka wace riba ce da kai in kai haka?
Illa kai ka kaskantar da musulunci kuma ka daga kafirci. Saboda haka ya kamata musulmi, dan Allah mu kiyaye, mu nisan Allah ka maganta mana.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Waɗanda suke zaune, wato waɗanda suke zaune ba
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Wanda suke zaune ba su fita sun je sun yi jihadi ba, ba marasa lafiya ba, ba wanda suke masu shamajika, wato masu yawan laulayi ba, ba za su yi daidai da wanda suka fita ke jihadi a cikin taimakon addinin Allah, suke jihadin nan da dukiyoyinsu da rawukansu ba.
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة.
Allah ya fifita wanda suka fita suke jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu akan wanda suka zauna a gida lafiya kalau a cikin daraja.
وكلا وعد الله الحسنى.
Kowannensu Allah ya yi musu alƙawarin aljanna.
وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Allah ya fifita masu yin jihadi akan waɗanda suke sun zauna a gida ba su yi jihadin ba da lada mai girma.
درجات منه ومغفرة ورحمة.
Darajoji ne daga Allah da gafara da rahama daga gare shi.
وكان الله غفورا رحيما.
Ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayinsa.
إن الذين توفيهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Wallahi waɗanda mala'iku suka dinga ɗaukar rawukansu, wato wanda suka zauna a Makka ba su fita sun yi hijira tare da sahabbai ba, kuma aka zo aka kashe su, to Allah ya ce su ne suka zalunci kawukansu.
قالوا فيم كنتم؟
Mala'iku suke faɗa suna masu ƙurustawa gare su, me yasa ba ku fita kun tafi wato hijira tare da yan hijira ba?
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
Suka ce sun kasance raurana ne su a doron ƙasa.
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟
Suka ce to ai ƙasar Allah ta kasance mai yalwa, me yasa ba ku yi hijira ku bar Makka ɗin ku tafi wani gurin ba?
فأولئك مأويهم جهنم.
Waɗannan jahannama ce makomar su.
وساءت مصيرا.
Ta munana makoma.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Sai dai raunana daga mazaje da mataye da ƙananan yara waɗanda ba sa iya samun wata dabara gabarin zuwa hijira, ba sa iya samun tafarki zuwa wato tafiya su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم.
Waɗannan ana ƙaunar Ubangiji zai yi afuwa a gare su.
وكان الله عفوا غفورا.
Ubangiji ya tabbata mai afuwa ne mai gafara ga bayinsa.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعا.
Duk wanda ya nufin hijira a cikin taimakon addinin Allah zai samu gurin hijira mai yalwaci da kuma yalwa da arziki daga Ubangiji.
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله.
Duk wanda ya fita ina mai hijira zuwa addinin Allah, zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan mutuwa ta same shi a tsakiyar hanya, wannan ladansa ya tabbata nan ga Ubangiji.
وكان الله غفورا رحيما.
Ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayinsa.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Idan kun yi tafiya a doron ƙasa, inda tafiya ta kai kasuru, to babu laifi ku rage sallah wadda take daga raka'a huɗu ku yi raka'a biyu in dai ta kai kasuru, in dai ba sallar asuba ce ko sallar magariba ba, su ne ba a yi musu kasuru. Amma idan ta kai wato kasuru shine kilomita 48, in ta kai haka sannan babu wahala a ciki, to sai a rage, sai a yi sallar kasuru mai raka'a huɗu, sai a yi ta raka'a biyu. Kuma idan har kai tafiyan nan ta kasuru ka yi ta a halin da ya zama wato za ka samu sallah 15, ƙasa da sallah 15, misalin kwana 3 kenan, za ka yi ta yin kasuru in dai ba za ka cika kwana 3 a inda ka je ba. Amma idan za ka wuce sallah 15, to shikenan kasurun da take a kanka ta wani yini ce kawai.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
In kun tsoraci kada kafirai su fitince ku.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Ai kafirai sun kasance magauta masu bayyana ƙiyayya a gare ku.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka kasance tare da su, in za ku yi sallah da ake ci mata salatul khawfi, to sai wani yanki daga cikin su sai ka wuce kai musulmanci, zama rabi suna tare da kai.
نعم.
Sannan wanda kuma suke ba sa tare da kai ɗin suna gefe, kuma kowanne ya zama ya riƙi makami tare da shi.
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Idan wannan jama'a ta farko suka yi sujada tare da kai, suka samu raka'a ɗaya, to kai kuma sai waɗancan kuma suna riƙe da makamai suna gadin ku, shikenan kai limami sai ka zauna, sai ka jira waɗannan na farko su yi raka'a ɗaya su cika, sun samu cikakkiyar raka'a biyu kenan, ɗaya da liman ɗaya sun ƙarasa a ba su. Liman ya ci gaba da zama, waɗannan su tafi su je su yi gadi, waɗancan kuma da suke gadi su kuma sai su zo, sai liman ya miƙe sai ya ƙarasa raka'a ɗaya tare da su. To liman ya samu raka'a biyu cikakkiya, shikenan in ya gama shi kuma sai ya zauna, sai ya jira, sai su yi raka'a ɗaya kuma sai su ƙarasa, kowanne ya samu biyu, waccan ta samu biyu, wannan ma ta samu biyu. Eh, haka ake salatul khawfi.
نعم. وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Waɗanda za su yi gadin jama'a farko su riƙi makamansu kuma su taka tsantsan suna kallon da za a bullo musu.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Kafirai suna gorin ina ma za ku rafkana gabaran waɗannan makamai naku, su yi zafi a kanku zafi guda ɗaya duk su karkashe ku.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم.
Babu laifi gare ku idan kun kasance ko babu laifi gare ku idan kun kasance marasa lafiya ko kuma akwai cuta tare da ku, sai wato sai ku ajiye makaman naku, sannan ku yi taka tsantsan da abokan gabar taku.
إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Wallahi Allah ya tanaji azaba mai wulakantarwa ga kafirai.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Idan kun ba da sallolin nan naku, to sai kuma ku dinga ambatan Allah da tahlili da tasbihi, la ilaha illallah, subhanallahi, wallahu akbar, ku yi a tsaye, ku yi a zaune, sannan ku yi ma sanda kuke a kwance.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Amma da zaran kun nutsu, wato kun wannan tsoro da kuke da shi sanda za ku yi sallah, kun yi ta akan salatul khawfi, idan kun aminta sai ku yi sallah ku irin yadda kuka saba, ba sanda kuke cikin tsoro din ba kuma.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Wallahi sallah ta kasance wato aiki ne abin kaddarawa lokaci a bisa mu'minai. Kowace sallah a yi ta a sanda Allah yake so a yi ta, ba sai sanda mutum ya ga dama sannan zai sallar ba. Duk abin da kake yi, in aka ce lokacin sallah yayi, sai ka bari ka zo ka yi sallah, musamman idan aka ce an kira sallah. Allah ya ce a gaya maka cewa hayya ala salati, to duk abin da kake sai ka ajiye shi ka zo ka ba da wannan babbar ibada ta Ubangiji subhanahu wataala. Abin da Allah yake so kenan. Mun ga irin yadda sahabbai suke wato kiyaye ba da sallah cikin lokacinta. Sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kunzuman sahabban ta kai ga cewa sukan ɗauko loma su ɗaya su gutsuro loma a hannun su ɗago kan sa bakin su, aka ce Allahu akbar, sai su mai da loman nan, ba za su ƙarasa ta ba sai sun je sun amsa kiran Ubangiji subhanahu wataala. Sun kula da sallah a cikin lokaci da uba da ita a cikin jami'i. To haka ake son mumini mu zama. Wacce rufi salawatil khamsi takun lakum nuran ka nuri shamsi. Ita gwargwadon yadda mutum zai tsaya yana ba da sallah cikin lokaci kuma a cikin jami'i, gwargwadon yadda Allah zai dinga bashi haske a cikin zuciyarsa da kuma a cikin ransa.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Kuma wasu ma masana suna ƙirga ba da sallah cikin lokaci, suna ganin wata karama ce cikin karamomi. Wasu suna ganin cewa ba karama da ta wuce Allah ya taimaki mutum ya zama baya sallah sai a cikin jam'i, akan lokaci kuma a cikin jam'i. In kai ƙoƙari Allah ya taimake ka samu wannan, to ka tabbatar da cewa Allah ya baka babban wilaya. Eh, Allah ka hore mana.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Kada ku yi rauni cikin kamo mutane.
إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون.
In kun kasance kuna kukan zafin miki, su ma suna kukan zafin miki irin yadda kuke yi. Sannan ko kuna kwaɗayin abin da su ba sa kwaɗayinsa, shine lada da shahada daga Ubangiji.
وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ya tabbata masanin komai, mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله.
Allah ya sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya lokacin da wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Ɗaimatu ɗan Ubairiƙa ya zama ya sace wani silke, da ya sace shi kuma sai ya dabara, sai je ya ɓoye shi a gidan wani Bayahudi da ake ce masa Zaidu Samin. To da asiri ya tonu, ana neman wannan silke, sai aka gan shi a gidan Zaidu ɗan Saminu. Aka ce masa, ya aka yi aka samu wannan silke a hannunka kai Zaidu? Sai ya ce ba shi ba ne, ba shi ya sace shi ba. Sai ya faɗi cewa Ɗaimatu ne ya ɗauko wannan silke ya ɓoye shi a gidansa. Saboda haka da asiri ya tonu, sai wannan sahabi ya yi ƙoƙarin ya ɗauke wannan tuhuma kansa ya jefawa wannan Bayahudan, tunda ana ganin shi Bayahude ne, wato a nuna ƙabilanci a cikin addini. To Allah yana jin haka, Allah sai ya saukar da wannan aya cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sani fa wallahi mun saukan maka da wannan Alkur'ani ne da gaskiya, dan ka yi hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka na gaskiya.
ولا تكن للخائنين خصيما.
Kar ka zama mai kariya, mai jayayya, mai aikin lauyanci ga wanda suke ha'inai, masu ha'intar kawukansu.
واستغفر الله.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka nemi gafara Allah saboda abin da ka so ka faɗa kansa na a lokacin da wani yanki na sahabbai suka zo maka suna ta ƙoƙarin su ɗora ka akan cewa a goyi bayan wannan wato sahabi Ɗaimatu radiyallahu anhu, a ce lalle ba shi ne ya sata ba, a ɗauki wannan laifi a jefa shi ga wanda yake ba shi ne ya ba, duk da cewa dai shi Bayahude ne.
إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayinsa.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Kada ka yi jayayya ya sallallahu alaihi wasallama, kada ka zama mai kariya, mai ba da mafaka ga waɗanda suke ha'intar kawukansu da abin da yake na sabo ko waninsa.
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Allah baya san wanda ya kasance mai yawan ha'inci sannan mai yawan sabo, Allah yana hukuba ga.
ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Nan Allah subhanahu wataala yana ƙara jan hankalinmu mu musulmi kan cewa duk sanda aka zo aka nemi taimako a gurinka, musamman abin da ya zama akwai zargi a ciki, ana zargin wani da aikata mummunan aiki, ko sata, ko kisan kai, ko fashi da makami, ko wani abu irin wannan, aka zo aka nemi a jingina da kai akan ka je kai beli ko ka gwada alfarma akan cewa a fito da wanda ake zargi akan wannan abun, to wajibin dukkanin musulmi ne ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi bincike ya fahimci menene gaskiyar magana. Idan wannan wanda ya aikata laifin nan wanda ake son ka gwada ka yi alfarma ko ka je ka nemi belinsa, ka tabbatar da cewa ba shi da gaskiya, to kar ka shiga, ko da ya kasance ina da wani kusanci tare da kai. Ka dubi cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya, kuma wannan ƙadiyya ta faru tsakanin musulmi Sayyidina Ɗaimatu da kuma wanda yake ba musulmi ba, shine Zaidu Samin. Aya ta sauka akan haka. Dukkanin wanda ka san ba mai gaskiya ba, aka zo aka nemi alfarmarka akan ka zo ka shiga akan lamarinsa, in ka tabbatar ba shi da gaskiya, kar ka shiga. Alƙali ne kai, lauya ne kai, ɗan uwanka ne, kana da sanayya da shi, in dai ka tabbatar ba shi da gaskiya, to kar ka shiga cikin wannan laifi. Idan ka shiga, to dukkanin abin da ya jangwabo, to ka yi tarayya da shi a cikin wannan laifi. In kisa ne, to kai ma za a baka wannan laifin. In dabanci ne, daba yake dama ya hayyaci mutane, ya damu mutane, yana tare mutane, yana ƙwace musu waya, yana kashe mutane, yana yankan mutane, kuma ka je ka fito da shi, duk abin da ya yi na irin wannan aiki, to fa Allah sai ya baka wannan mummunan sakamakon. Saboda haka ya kamata a kiyaye wannan, lauya ne ko ba lauya ba.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Kullum muna kuka da irin wannan bala'i da yake faruwa, wannan musiba da ke faruwa yanzu. Kukan nan da muke yi na harkar dabanci da ya damu al'umma, musamman nan cikin Kano, jihar Kano, to yana da alaƙa da irin waɗannan abubuwan da ake yi. Waɗanda suke wannan mummunan aiki suna da mafaka, suna da iyayen gida waɗanda suke ƙoƙarin ba su kariya. Mutum ya zama ya yi shuhura da mummunan aiki, yau shi ne ya kashe wancan, gobe ya soki wancan, jibi ya ƙwace dukiyar wancan, amma da an kama shi za a yi masa hukunci, to kuma sai kaga wani ya je, sai ya je ya ƙoƙari sai ya fitar da shi. Irin abin da yake faruwa kenan. Wani yayi dukiya za a ƙwace, wani lokaci rai za a nema.
Yanzu kwanan nan a Kano an ji inda aka je aka sami waɗanda suka tsallaka suka je suka kashe rai bakwai. Rai bakwai. Eh? Bakwai ne ko? Rai bakwai suka kashe. Amma zuwa yanzu ba mu ji abin da aka yi ba. An ce an kama su, to an je an kai su, an je an kai su nan sai ka ji shiru, ba za ka ƙara jin wani abu ya biyo baya ba. Kamar da ake cewa malam ya ci shirwa, sai ka ji shiru. To wannan shi yake ba da kafa duk abin da yake faruwa na daga rashin amincin da muke fama da shi yana da alaƙa da wannan. Muddin masu mulki za su zira ido, zama wanda ya yi aika-aika a ba shi mafaka a ƙyale shi, yi abin da ya yi, ya ƙwace mutane waya, ya yanki mutane, ya kashe mutane, ya gwada kisan kai na rashin imani kuma a ƙyale shi, to wallahi gobe wani ma zai sake yi. Haka za a yi ta yi. To kuma kai da kake ba shi mafaka, ko ɗan siyasa ne kai, ko wani gwamna ne kai, ko wani shugaban ƙasa ne kai, ko kowaye kai da kake ba shi mafaka, in an masa haka ɗin saboda ya nemi maka wani amfani, ka je ka fito da shi, to duk abin da ya zo maka wallahi sai an saka cikin akawun ɗinka, sai ka amsa wannan tambayar ran alƙiyama. In za mu tsaya mu yi abin da za mu yi, mu zauna lafiya, mu kuɓutar da kanmu daga musiba da ta gamuwa da Ubangiji da mummunan damƙa daga Allah, mu tsaya mu duba Allah mai gaskiya. In ba za mu dinga yaudarar kawo kanmu mai ta wannan miyagun ayyuka, to mu daina cewa mun damu da irin abin da yake faruwa. Duk abubuwan da suke faruwa nan dalilin su kenan. Duk abin da ake a nemi fansa ɗin, neman fansa a ɗauki mutum a kashe shi, wani lokacin mutum ma ya ba da fansar amma kuma a kashe shi. Har yanzu mu taɓa gani an nuno ko wata kotu ko wata hukuma ta zo ta yi wani abin da ya kamata a yi ba, ko ba a yi hukunci da abin da Ƙur'ani ya faɗa ba. Ai dokar Turawa ma ta ƙarya ta tanaji abin da ake wanda wani lokaci daidai yake da abin da Allah ya ce a yi ɗin. Ba mu ji ana yin wani abubuwa ba, ba abin da ake yi. To irin waɗannan abubuwan da suke faruwa su suka hana ƙasar zaman lafiya. Kuma abin da yake faruwa idan za a ci gaba da yin haka, har wanda yake gani yana da kariyar shi yana ganin abin ba zai zo kansa ba, to wallahi wata ran sai abin ya zo kanka. In kana ganin waɗanda ake yi wa abin ba su da gata, ba su da inda za su yi, ka zura ido, wanda ya yi abin ka je ka sa ka gwada alfarma ka fito da shi, muna nan muna nan, wata ran sai abin ya zo kanka. Allah ya maganta mana.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Suna jin tsoron mutane, suna kunyar mutane, amma ba sa kunyar Allah. Kuma Allah yana tare da su lokacin da suke ɓoye abin da wato bal Allah baya yarda da shi ne daga magana.
وكان الله بما يعملون محيطا.
Ya tabbata mai kewayewa ne da abin da suke aikata.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Allah ya ce faɗa kika ji ya ku waɗannan mutane da kuke jayayya akan ƙoƙarin kotar da wanda ya yi wannan rashin gaskiya. To idan kun zo kun jayayya da shi a duniya, kuna ƙoƙarin kuɓutar da shi daga abin da ya aikata a rayuwar duniya.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Wane ne wanda zai zo yi wa Allah lauya ran alkiyama? Wa zai zo ya bashi kariya gaban Allah ran alkiyama? Ko waye zai zama wakilinsa? Duk abin da za ka yi ka ba wanda yake mummunan ɗan ta'addan ka ba shi kariya, idan ka ba shi kariya a yau a duniya, to ran alkiyama kuma ka je gaban Allah ka ba shi kariya ɗin ka isa.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wanda yake aikata abin da yake mummuna shine wato irin abin da wannan bawan Allah ya aikata, ko ya zalunci kansa da yin zunubi, sannan ya nemi gafarar Ubangiji, zai samu Allah mai gafara mai rahama a gare shi inda ya tuba, tuba na gaskiya.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Duk wanda ya tsoroci abin da yake na laifi, to sakamakon laifin ya tabbata a kansa.
وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ya tabbata masani mai hikima cikin tsarinsa.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Duka wanda ya je ya aikata wani aiki, ƙarami ne ko babba, sannan kuma ya jefi wanda ya san ba shi ne wanda ya wannan aiki ba, ya je ya jefe shi da shi bayan ya san ba shi ne mai shi ba, to wallahi Allah ya ce ya sani ya ɗauki zunubi wanda yake mai girma tsakaninsa da Ubangiji.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك.
Wallahi ba dan fifikon Ubangiji a gare ka ba ya sallallahu alaihi wasallama da rahamarsa, shine isma, kariya da yake baka, to da wasu yanki daga cikinsu sun so su kawar da kai gaba da hukuncin da ya kamata ka yi, wanda shi Allah yake so ya ga kayi.
وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Allah ya ce kuma in ma da sun yi haka din, ba kowa za su batar ba sai kawo kansu, domin idan sun zo sun dora ka akan abin da yake ba abin da yake na daidai ba, kuma kai hukunci akan wannan a bisa kai ka kalli abin da yake na zahirin abin da aka zo maka da shi, wanda shine abin da shari'a take kallo, to in sun sa kai wannan din, Allah ba kai zai kalla ba, su zai kama da wannan laifin. Za su yi cutar da kai da komai ba.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Na'am. Allah ya saukan maka da Alkur'ani da hukunce-hukuncen da ke cikinsa, ya sanar shi ka abin da dacin baka san shi ba da hukunce-hukunce.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Ikon Allah ya kasance mai girma a gare ka.
لا خير في كثير من نجويهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Babu alkhairi akan yawanci daga gana wannan tasu sai dai wanda ya kasance umarni da abin da yake na sadaka ko aiki na alkhairi ko kuma gyara tsakanin mutane.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Wanda ya haka dan neman yadda Allah, da sannu za mu ba shi lada mai girma.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولي ونصله جهنم.
Duka wanda yake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da ya zo da shi bayan abin da ya bayyana gare shi daga shari'a, shine gaskiya, yake bin tafarkin da ba tafarkin muminai ba, wannan za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, sannan mu shigar da shi azabar wutar jahannama ran alkiyama.
وساءت مصيرا.
Jahannama ta munana makoma a gare shi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wallahi Allah baya gafarta shi a yi shirka da shi, amma yana gafarta laifin da ba shirka ba ga wanda ya ga dama daga bayansa.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Wanda ya shirka da Allah, wannan ya bata bata mai nisa ga buran gaskiya.
إن يدعون من دونه إلا إناثا.
Ba kowa suke bautawa ba Allah ba sai gumaka da suke ba su sunayen mataye irin su Latu, su Uzza, su Manatu da wasunsu.
وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Kowa suke bautawa ba sai shedani mai kangarewa ga buran biyayyar Allah.
لعنه الله.
Shedan Allah ya nisanta shi gaban rahamar Ubangiji.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Ce lalle sai ya riƙi rabo abin kaddarawa daga cikin bayin Allah.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Shedan ya ce yayi alƙawarin sai ya dinga batar da bayin Allah daga barin gaskiya, da jefa musu wasu wasi a cikin zukatansu. Zai dinga sa musu gurce-gurce na tsawon shekaru masu yawa, ina gwada musu cewa ba wani tashin alƙiyama, ba wani hisabi. Zai dinga umarninsu su dinga yanka kunnuwa na dabbobi irin su baha'iru waɗanda za mu yi magana a kansu. Zai dinga ba su umarni su dinga musanya halittar Ubangiji, suna halatta abin da Allah bai halatta ba, suna haramta abin da bai haramta ba.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Wanda ya riƙi shedan abin bauta ba Allah ba, wannan ya bata bata bai nan ne.
يعدهم ويمنيهم.
Shedan yana musu alƙawarin cewa babu wani abin da za a game da shi a ranar lahira na tashin alƙiyama ko hisabi ko waninsa. Yana musu wato alƙawarin su dinga gurin rayuwa doguwa.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Za su dawo cikinsu, ba za su wuta ba har abada.
وعد الله حقا.
Alƙawari ne na Allah ya alƙawarta shi, ya tabbatar da shi tabbatarwa.
ومن أصدق من الله قيلا.
Ba mafi gaskiyar magana daga Allah.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Ai lamarin bai kasance da gurce-gurcen ku ba ko kuma gurce-gurce na mabota littafi.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Dai lamarin ya tabbata ga aiki managarci, wanda Allah ya taimake shi da aiki kyakkyawa, to wannan shine yake da tsira da rahama gurin Ubangiji. Wanda kuma da yake aikata abin da yake mummuna, za a saka masa da shi.
ومن
Sannan
ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ya samu wani mataimakin lamari ba Ubangiji ba ko kuma mataimakin lamari ba Allah ba.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Wanda yake aikata wani aiki kyakkyawa ne daga namiji ne ko mace, in dai yana mai imani da Allah, waɗannan ne ake waɗancanan ka su ne suke shiga aljanna, ba za a zalunce su komai ba.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Ba mafi kyautatawar addini daga wanda ya miƙa wuya zuwa Ubangiji yana mai kaɗaita Allah, sannan ya bi addinin nan na Annabi Ibrahim, addinin totar shine addinin Musulunci.
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah ya riƙi Annabi Ibrahim badaɗe a gare shi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Abin da ke samai da ƙasa na Allah ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
وكان الله بكل شيء محيطا.
Ya tabbata mai kewayewa da sanin komai.
ويستفتونك في النساء.
Tambayanka ya sallallahu alaihi wasallama cikin lamarin mataye da gadonsu.
قل الله يفتيكم فيهن.
Shi ne Allah zai ba ku bayani a cikinsu.
وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن.
Sannan ne muku ina ba ku bayani da abin da yake cikin Alkur'ani na daga ayar gado da waninsu, shi ma Allah ya ina muku bayani da shi. Da abin da yake ba ku bayani a cikin lamarin marayu da mataye waɗanda ba kwa ba su abin da yake Allah ya wajabta a gare shi na haƙƙinsu na gado.
وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان.
Sannan kuna kyamar ku aure su da wanda suke kuma raunana da ƙananan yara. Allah ya muku fatawa da cewa ku daina aikata haka.
وأن تقوموا لليتامى بالقسط.
Ne muku fatawa da cewa ku dinga tsayawa da adalci a cikin lamarin marayu, a cikin gadon su da kuma sadaki na mataye.
وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Abin da kuke aikatawa na alkhairi, wallahi Allah masani ne da shi, kuma sai ya saka muku.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا.
Idan wata mace ta ji tsoron ɗaukewar hankalin mijinta daga gare ta, ko misalin ta ga wato ya ɗauke hankalinsa a kanta, to babu laifi su samu sulhu tsakanin ita da wannan miji nata.
والصلح خير.
Wannan shi ne fa alkhairi. Ta ga alamar ya fara ɗauke hankalinsa daga gare ta, kamar yana ina nema ya rabu da ita, to babu laifi ta neme shi su sulhunta, inda hali wato ta sakan masa wani abu na daga haƙƙinta wanda zai ji daɗin zama da ita. In har ya yarda da wannan, to shikenan a cigaba da zama a bisa wannan sharaɗi. Idan kuwa bai yarda da cewa ya sakan mata wani abu ne daga wani abu na haƙƙinta ba, kamar da aka yi wannan sulhun, to dolensa ne ya ba ta haƙƙinta cikakke ko kuma ya rabu da ita.
وأحضرت الأنفس الشح.
Allah ya ce to kuma ɗabi'a ɗan adam, Allah ya gaba ya halicce shi da san kai. Ita mace ba za ta iya haƙura ga barin haƙƙinta ba, ta ce ta yarda ta sai da wani mijinta wani abu da abin da ta san haƙƙinta ne, ba kowace mace ce za ta yi wannan abin ba. Shi kuma namiji ba zai iya sauraya daga haƙƙinsa ba, musamman idan ya je ya ƙyalla ya gano wata, to fa ba zai iya haƙura daga abin da wani yake na san zuciyar nan tasa ba.
وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Amma idan kun kyautata mu'amala da matayenku, ku tsoraci Allah cikin barin zaluntar su, to lalle Allah masani ne shi da halayenku, kuma zai saka muku.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Ita daga cikin iyayenmu sai da tana Saudatu, ɗaya daga cikin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana da shekaru da dama. To kuma Allah ya kawo sai da tana Aisha, ya zama tana amarya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ita shekarunta sun ja da yawa, ita kuma wannan ta zo a cikin ƙarancin shekaru. Ta yi la'akari da irin yadda shugaba alaihi salatu wasalam yake nuna mata soyayya da ƙauna, yake janta a jiki. To ita sai ta yi amfani da nauyin shekaru da nauyin ilimi da sanin ya kamata da kuma neman ta shiga da manzon Allah farin ciki a cikin tsakaninsa da iyalinsa. Kawai ran nan sai ta samu shugaba alaihi salatu wasalam, ta ce, ya Rasulullahi, ni ko ina so in ka yarda in nemi wani abu a gurinka, shine wato ni kwanaki na gaba ɗaya na biyo Aisha, na bar mata. Kin yarda? Ta ce na yarda. Ba komai, ta ce ba ta aini buri na kawai alkiyama ta yi a tashe ni in ganna a cikin matanka. In na samu wannan ni shikenan an biya ni da komai. Haka ta yi manzo Allah ta ce masa da farin ciki.
Da wannan abin da yake na haƙƙinta. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Za ku iya samun damar da za ku yi adalci irin wanda ya kamata tsakanin mataye ba wanda kuke da su. To amma fa tunda Ubangiji ya san wannan wani abu ne wanda ba ku da iko a kansa, to kar ku wanda ya zama kun karkata gaban ta din, kun mai da hankalin ku wani guri, to wanda ya zama kun karkace gaban ta din, kar ku bar ta misalin kamar wata ratayayya, ita ba mai mara aure ba, ita ba bazawara ba.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Kun sulhunta abin da yake na adalci a cikin kwana, kun tsoraci Allah cikin barin zalunci ga barin matayenku, to wallahi Allah mai gafara ne a gare ku akan abin da zai fito a gare ku na karkata ga soyayya din. Idan kun karkata ga soyayyar wadda kuke so a ciki, Allah sai muku afuwa akan wannan.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته.
Idan zama ya ƙi daɗi, ya zama babu wani abin da ya zama shine mafita sai rabuwa, idan sun rabu ɗin, Allah zai wadata kowanne a cikinsu da abin da ke na fifikonsa.
وكان الله واسعا حكيما.
Allah ya tabbata mai mulocce baiwa, mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Duka abin da ke sammai da ƙasai na Ubangiji ne.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Wallahi mun yi wasiya ga waɗanda suke gabaninku daga waɗanda aka ba su littafi tun gabaninku na Yahudawa da Nasarawa, da kuma da muka ba ku Alƙur'ani, cewa lallai ku tsoraci Allah.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض.
Amma idan kun kafirce gabaran wannan, to ku sani duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
وكان الله غنيا حميدا.
Allah ya tabbata mawadaci ne gabaran halittarsa, irin abin da Allah yake da shi na daga dankararriyar halittarsa wadda ke cikin sammai da wadda ke cikin ƙasai da wanda ke tsakanin saman da wanda ke tsakanin ƙasan, ko mutane gaba ɗayanku idan kun ƙi binsa, to kun zaman wancan abin da yake masa ku ba komai ne ba in an kwatanta ku da su.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne.
وكفى بالله وكيلا.
Ya isa wakili a cikin komai.
إن يشاء يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
Ya ku mutane, in Allah ya ga dama a cikin lokaci ɗaya, cikin lahaza ɗaya, sai ya shafe ku gaba ɗaya ya kawo waɗansu daban ba ku ba.
وكان الله على ذلك قديرا.
Ya tabbata wallahi mai iko ne kan ya aikata haka in ya ga dama, a duk sanda ya ga dama.
من كان يريد من كان آمين.
Allah mun tuba. Afuwa ka yafe mana.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة.
Wanda yake neman sakamakon duniya da aikinsa, to sakamakon duniya da lahira duka na Allah ne baki ɗaya.
وكان الله سميعا بصيرا.
Ya tabbata mai jin abin da ake faɗa, mai ganin abin da ake aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku zama masu tsayewa da adalci a cikin shaidar ku don Allah, ko da wanda za ku yi shaidan nan ya za tabbata za ku yi shaida ne akan kawo kanku, ko za ku yi ta ne akan iyayenku da suka haife ku, ko ma abota kusancin zumunci.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
In wanda za ku yi shaidan nan ya kasance mawadaci ne ko wato talaka ne, kar ku dubi wadatar mawadaci ko talaucin matalauci, sai ku dubi Allah.
فلا
Ne fa cancantar ku duba ba su ba.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا.
Kada ku bi son zuciya ya hana ku yin adalci.
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Kun karkace gabaran gaskiya ko ya zama kun ratse gabaran ba da shaida cikakkiya, lalle Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, zai saka muku.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku dawo kan imani da Ubangiji, sannan ku ba da gaskiya ga da annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da littafin da aka saukar kafin Alƙur'ani na annabawan da suka zo kafin shi.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Duka wanda ya ɓace ya kafirce da Allah da mala'ikunsa da talifansa da manzanninsa da ranar alkiyama, lalle wannan ya ɓata ɓata mai nisa ga barin gaskiya.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Wallahi waɗannan da suka kafirce da Annabi Isa, sannan suka sake kafircewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan wato Allah ba zai gafara gare su ba, sannan ba zai shirye su zuwa tafarki na tsira ba.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke albishir ga munafukai da cewa lalle azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Su ne waɗanda suke riƙon kafirai ba su ke cikin da suke ba su asirin su ba daga muminai ba.
أيدعو المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Wallahi Allah sai ya tattara munafukai da kafirai a cikin jahannama baki ɗaya.
الذين يتربصون بكم.
Waɗanda suke mummunan sauraro a gare ku.
فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم.
In wani taimako ya tabbata a gare ku daga Allah, kun samu nasara ko kun samu ganima, sai su dinga cewa ai mun kasance tare da ku a cikin jihadi, ku ba mu namu rabon mana.
وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين.
In kuma ya zama kafirai ne suka samu rabo, suka sami nasara ko ganima, sai su koma gurin kafiran suna cewa ai mu ne muka dinga rinjaye wato a kanku, muka dinga jin hankalinsu, ya kamata mu ma ku ba mu wani abu daga abin da kuka samu.
فالله يحكم بينكم يوم القيامة.
Allah zai hukunci tsakaninku da tsakanin wayannan munafikai ran alkiyama.
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Ubangiji subhanahu wataala ya alƙawarta wa zatinsa, ya ce wallahi har abada ba zai ajiye wata hanyar da kafirai za su tumbuke asalin musulmi ba. Har abada Allah yana duban muminai duk da rauninmu da gajiyawanmu da irin saba masa da muke yi, amma fa akwai soyayya tsakaninsa da mu. Ya ce komai lalacewar zamani, komai wato gurɓatar zamani ba zai ba da hanyar da kafirai za su tumbuke asalin su jefar da mu ba. To wannan yana cin abin da musulmi ya kamata mu dinga jin ƙarfi da shi, kuma muna ganin wannan ƙwaro-ƙwaro. In aka duba yau irin ƙarfin da wato maƙiya musulunci suke da shi, kullum tunaninsu da kaidinsu ya za su shafe musuluncin nan. Haka ake a nan ƙasar, haka ake a ƙasashen musulunci, amma har yanzu Allah bai gwada musu abin da suke nema ba. A duba dai abin da yake faruwa a Falasɗin yau kimanin shekara 60 kenan. Da wahala ran da za a ce rana ta fito ta faɗi ba a kashe mutum ba. Yahudawan nan kullum mutsike musulmi suke, kullum kashe musulmi suke, kullum taimakon su ake, kullum agaza musu ake yi, amma har yanzu dai akwai musulmi, har yanzu ana Allahu akbar. To wannan shi ke nuna mana cewa idan mutum ya dubi ƙarfin da Yahudawan nan suke da shi, irin gatan da suke da shi, ai a cikin wuni ɗaya kamata a ce an shafe Falasɗina wannan an daina su gaba ɗaya, amma har yanzu ana Allahu akbar. To wannan yana cikin abin da Allah ya mana alƙawarin cewa ba zai ba da hanyar da za a tumɓuke asalin musulmi a jefar da su har abada. Allah ba zai mana wannan ba. Kuma lalacewa mu, eh, kuma lalacewa mu. Ai Fir'aunu cewa yake da Ubangiji, cewa yake da mutanensa ana rabbukum al'ala. Ko kuma kullum cewa muke Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda haka Allah yana gaya mana cewa duk saɓon mu, duk abin da muke a cikin tsakaninsa da mu, yana ƙaunar mu, yana ganin girman mu. Eh, Allah mun gode maka.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Wallahi munafikai suna yaudarar Allah, shi kuma yana shirya musu sakamakon wannan yaudarar da suke masa.
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Sun tashi zuwa sallah tare da muminai, ba sa sallah sai suna masu kasala, da kyar suke yinta, suna nuna wa mutane cewa gashi dai a ga suna yi, amma fa ba su ambaton Allah sai ɗan kaɗan.
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء.
Su masu ɓatan bakatantan ne tsakanin kafirci da imani. Su ba ababen dangantawa zuwa musulmi ba, ba kuma ababen dangantawa zuwa kafirai ba.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Wanda ku duk Allah ya bashe shi, ba ka samun tafarkin tafiya zuwa tsira zuwa gare shi.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kar ku ɗauki basake cikin da za ku dinga miƙa musu asiranku ba daga cikin ku muminai ba.
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Ko ku dai kuna nufin ku sanya wa Allah hujja ne bayananniya?
Wanda zai samu hujjar kama ku da laifi shine ya ce kada ku miƙa lamarinku zuwa asirinku zuwa wanda sai kafirai, sannan ku je kuna miƙawa, kuna so ku ba shi hujja ne ya kama ku da azaba?
نعم، إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Wallahi munafikai sun tabbata a cikin rufin ƙarƙashin ƙasar wutar jahannama.
ولن تجد لهم نصيرا.
Nan ba za ka samu mataimaki ba gare su.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Sai dai waɗanda suka tuba daga munafunci, suka gyara ayyukansu, suka kankame da igiyar nan ta Ubangiji, suka gyara aikinsu, suka tsantsance addininsu, to waɗannan suna tare da muminai.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Sannu Allah zai bai wa muminai lada mai girma, shine aljanna.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Babu abin da Allah zai yi da yi muku azaba in kun gode wa ni'imominsa, kun ba da gaskiya da shi.
وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya tabbata mai yawan godiya ga ayyukan bayinsa, sannan masani da halin bayinsa.
صدق الله العظيم.